Bismillahirrahmanirrahim. Zuciya da ƙwanji. Babi na 8. Tukunna ta ce, ko ɗuriyarsa ma ban ji ba. Alhaji ya sauke wata ƙatuwar ajiyar zuciya, ya ce, haba, na shiga ruɗani. Tun ƙarfe 8 nake kiran mutumin nan yana wata kiran nawa a kwandon shara. Ina shakkar idan bai yi adding ɗin lambobina to reject list ba. Tabbas, cikin Fatima ya ɗauki wani ƙugi. Ta ce, ko Alhaji, ni kuma sai nake shakkar zai yi haka. Ka san rabon da shi tun washegarin ɗaurin auren, kuma bai taɓa kiran wayata ba. A matuƙar gajiye Alhaji ya ce, to Allah ya sa ya ɗore, ki sa wa ɗakin ki key kin ji, kar ki yarda ki dinga barin ƙofarki a buɗe. Ta ce da shi cikin bin umarni, to bari na je na rufe. Ta kama key za ta murza kenan Abdullahi ya murɗe handle ya turo ƙofar. Da gabanta ya yanke ya faɗi, kawai sai ta yi mutuwar tsaye wajen. Bai ko dube ta ba ya wuce ta zuwa tsakiyar falon, yana ƙare masa kallo kamar wanda ya zo daga ƙauye. Ta silalo a mugun kasalce ta zube kan kujera, bakinta fal addu'ar neman tsari. Ya juyo ya dube ta, fuskarsa babu walwala ya ce, ina ta tunanin ki zo da kaza da kayan sayen baki, sai na ji shiru, shi ne na biyo hanya. Ta tilasta wa kanta ƙarfin hali, lokacin da take kallonsa a sakarce ta ce, dama akwai wannan cikin sharuɗɗanmu? Ya sauke hannu a aljihu ya fara cije leɓe, sannan ya zaro hannu ɗaya yana juyawa ya ce, ina tsammanin tana daga cikin sharuɗɗa ne masu aiki, irin na magani a jikin cuta. Kin san ba koyaushe aikinsu ke tasowa ba, ko kin manta? Ba a zuba sharaɗin zan zo taɗi ki ba ni kuɗin zance ba kike ba ni. Na riƙe raina hakan yana da amfanu, kamar dai yau idan kika sai bakina, sannan kika kawo min kaza, kamar kowanne mai ƙwanji idan ya yi aure. Ta rasa abin da za ta ce masa, saboda fargaba da takaici, sai kallonsa kawai take, tana ƙifta idanuwa, har sai da ta samu basirar da za ta iya faɗa da tasa basirar. Idan shi kenan abin da ya kawo ka sai ka fice na daina ganin inuwarka, ko kai za ka biya ba ni ba. Ba ni da buƙatar bakin naka bare ni na yi asarar kuɗina. Kaza kuma ka manta illarta a tare da kai ne da kake neman ta? Mai tsaurin ido kawai. Ka fice ka ba ni guri, idan ba raini da ka saba ka kawo min ba. Kafin ya amsa kiran Alhaji ya shigo wayarta. Cikin gadara ta amsa wayar. Ina fatan kin rufe ƙofar, in ji Alhaji. Ta dubi Abdullahi wanda ya zuba mata ido a tsorace. Sannan ta dubi ƙofar bakinta na rawa ta ce, I na rufe. Ya ce mata murya a kwance, to sai da safe. Tana sauke wayar Abdullahi ya dube ta cikin ido ya ce, mai yasa kika yi masa ƙarya? Ta kawar da kai ta ce, ai wani lokacin halal ce. Ya yi saurin tarar numfashinta ya ce, kin gani kuwa ban karɓar halaccin ƙarya, sai ta yi matuƙar ƙure min, ko hakan ne ma sai nakan yi ta a baibai. Ta ƙara ɓata rai ta ce, ka yi abin gwaninta. Idan ka yi abin da ya kawo ka sai ka fice zan kwanta. Ya ɗan ja fasali sannan ya ɗora cikin nata batun. Akwai saura da yawa. Ya yi fuska sosai ya dubi tsakiyar idonta ya ce, kar ki ƙara yi min tsaki balle ki faɗi wata kalma mai kama da zagi a kunnena. Ko ba ki da tarbiyya ne? Ban girme ki ba? Ya kamata ki ce min na yi miki tsaurin ido, ko kuma ki faɗa min idan har kimar kuɗi ta zarce ta girma da mutunci. Ya ɗan dakata ya shaƙi iska kaɗan, sannan ya ɗora cikin ci da zuci. Ba na sarayar da girmana da mutuncina a kan kuɗi. Idan kina tunanin shi ne tazarar da ke tsakaninmu har kika fi ni tsawo, to ki ajiye wannan tunanin, zai fi miki kyau. Ya ba ta damar magana, amma ta kasa, ta rasa ma abin da ya cukwikwiyo zuciyarta, mamaki, takaici ko kuma sallamawa. Sai fitar da numfashi da ƙyar take yi. Sai mu yi bankwana. Ya katse lissafinta, sai ta saka masa ido kawai. Ya yi taku kamar uku da hannu, duk ranar girkinki zan shigo kamar wannan lokacin, in miki bankwana. Ranar da sauran ke da girki zan shigo miki da maraice. Sannan duk safiya zan shigo mu gaisa. Sai maganar abinci, kowacce na girkinta daban ne. Idan ina ɗakinta ta haɗa da ni. Ke me kika gani a ranar naki girkin? Ta tattara duk masifar da ke maƙogwaronta a kan kalmar da za ta fitar. Ba na buƙatar in ɗora wata tukunya a gidan nan. Idan na ci 'yan ƙwalam ma sun ishe ni. Maneji zuwa sati 2. Fuskarsa ba ta sauya ba ya tambaye ta, kin zo da na sati 2n da za ki yi? Ina ruwanka? Ya kaɗa kai ya ce babu, sai dai akwai sharaɗi. Ta yi sauri dakatar da shi da hannu.
Sannan ita ma ta miƙe, ya ga tsawonta. Ba ka da wani sharaɗi da za ka kafa min shi a yanzu, wanda ba ka ƙullo shi tun ranar da muka shirya ajandarmu ba. Saboda haka sharaɗinka bai da wani muhalli a sha'anina. Ya dinga ƙare mata kallo sama da ƙasa, sannan ya kaɗa kai. Karon farko tun shigowarsa murmushi ya bayyana a kuncinsa. Ya janyo coffee table ya zauna, ya zamana ita ce a tsayen. Bai ɗauke ido daga kanta ba, ya amsa mata. Bayan waccan ajandar ce aka ƙulla shi. Damar jagoranci a cikin sha'aninki da son ranki ko babu? To wai me kike wa tsoro? Ki jira ki ji sharaɗin nawa mana. Don me za ki hau yi min wannan masifar? Tsaki ta so ta yi, amma ga mamakinta sai ta ji zuciyarta na shakkar ta yi masa tsaki. Dole ta ɓige da kaɗa harshe, sannan ta dubi wani wajen daban. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa yana ƙara nazarinta ya ce, "Sharaɗin nawa ba fa wani mai tsauri ba ne, dama faɗa miki zan yi. Nan gidan babu matar da ta ƙi fita sai da izinina. Ma'ana idan kina fita a gidan Alhaji ba tare da neman izini ba, a nan gidan lallai ne sai da yardata. Don haka kar ki sake in ga ƙafarki a waje ba tare da yardata ba." Bai ba ta damar magana ba ya kuma ɗora wani batun, bayan ya miƙe ya nufi ƙofa. A ƙarshe ina shawartar ki da karanta waya da Alhaji, sannan ki san irin maganganun da za ki yi da shi, saboda gudun ɓacin rana wani cikin gidan nan ya san halin da muke ciki. Sannan idan akwai hali ki ɗan ɓoye wa duniya rashin ƙaunar da kike min. Kin gane ko? Taso ki rufe ƙofar. Ba tare da ya jira cewarta ba, ya fice daga falon. Tana bin sa galala da kallo, cikin tsabar ruɗu. Ta rasa makamar da za ta riƙa don fara nazari a kan wannan ba'izgilen mutumin, wanda ko shakka babu ya riga ya gama damarta, ita ma kuma da alama ta fara sallama masa, tunda take jin shakkarsa, ko da yake dama can ita ba masifaffiya ba ce, Allah ne kawai yake ɗora ta a kan mutane suke shakkarta, to da alama bai ɗora ta a kan Abdullahi ba, wanda yake nufin wasu abubuwa masu tsauri a kanta, irin wanda numfashinta zai jure da ma wanda ba zai jure ba. Kar ki sake in ga ƙafarki a waje. Maganarsa kenan da ta buɗe mata ƙofar hasashen me Abdullahi yake nufi a kanta. Yana son nuna mata iyakarta? Yana son nuna mata iyakarta ne ta hanyar mulkarta don tana cikin gidansa? Ko kuma kawai yana nufin ƙuntata mata ne don ya samu wannan damar? To idan ba ta fita ba me za ta ce? Kuma idan ta fita ba da izinin nasa ba ma me ya tanadar mata? Ba ta iya amsa dukkan tambayoyin da ta yi wa kanta ba. Kuma hakan ne ya taimaka wajen raunana zuciyarta, ta ɓarke da kuka. Ta je ta rufe ƙofar sannan ta dawo ta zauna. Ta ci gaba da kukanta tana tuno tasirin Alhaji a rayuwarta, wanda ba ya iya ja da duk wani zaɓinta, ko da kuwa bai wa ransa daɗi ba. A hakan kuma kullum yake kirarin sauran mata rako ta duniya kawai suka yi, amma yau ga ta a gidan da ake aikata mata ita ta rako matan duniya, har da bita da ƙullun takura da wulaƙanci. Kusan a nan zaune ta kwana, a nan falo, sai da aka fara kiraye-kirayen sallar asuba sannan wani malalacin barci ya fara fizgarta. Ta daure ta jira sallar asuba ta gabatar da ita, sannan ta kuma kwanciya a nan falon. Bacci mai nauyi ya ɗauke ta. A hannu ɗaya Sa'adiya ta fita daga nata ƙuncin tun shigowar Abdullahi a daren jiya, wanda ko kallon ƙofar ɗakin amarya bai yi ba, ya share guri ya zauna kallon wasan ƙwallon ƙafa. Har wannan daren ya yi musu asuba ta gari, sannan ya waiwayi amaryar shi ma kamar a kan ƙaya. Sa'adiya na duban agogo, mintuna 28 ya yi ya fito ya shige nasa ɗakin, har wayewar garin nan. Sa'adiya ta gama yardar wa ranta wannan amaryar har ta fi Hindatu ƙasƙanci a idon Abuturrab. Lallai babu wata mace da za ta samu rabin matsayin da take da shi a zuciyarsa. Wannan ya sa kashi 70 na kishin amaryar ya fice daga zuciyarta. Hankalinta kwance ta shari barci har da saleɓa. Wajen ƙarfe 10 Abdullahi ya ƙwanƙwasa ƙofar Sa'adiya, cikin shirin fita. Ba shi da yaƙinin za ta saurare shi, domin jiya da safe kaca-kaca suka rabu. Amma, ga mamakinsa ko minti ɗaya bai haɗa ba ta zo ta buɗe ƙofar. Ba tare da ta dube shi ba ta wuce kai tsaye. Ya bi bayanta ya zauna hannun kujera yana mai fuskantar ta. Fuskarsa ƙunshe da walwala ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta kawar da kai tana shan ƙamshi ta ce, "Ƙalau." Ya ɗan zuba mata ido ya ce, "Ina fatan kin ci abinci kafin ki kwanta wannan baccin naki.
Ba na son zamanki da yunwa. Ta muskuta ta ƙara gyarawa, wanda hakan na bayyana hasken da zuciyarta ke yi, sai dai ba ta son bayar da kai bori ya hau. Ga jarabar dokin da ya ishi zuciyarta, na son ganin wannan amarya wacce ta buzu ta fi ta kima. A yangance ta dubi ƙwayar idonsa ta ce, "Wai fita za ka yi ne?" Yana yi mata wani tsadadden kallo ya ce, "I, uwar gida ran gida, ko in zauna akwai abin da za ki ba ni?" Ta yi saurin girgiza kai, "A'a, a sauka lafiya. Wai ba za ka gabatar da mu ga juna ba ne a wajen amaryar taka?" Ba tare da ya ba wa maganarta muhimmanci ba ya ce, "Har sai na gabatar da ku ga juna Sa'adiya, sai ka ce wasu yara, ku gabatar da kanku ga juna mana, ta zo wajenku ko ku je inda take." Ta dube shi da gefen ido ta ce, "Kawai kuma a matsayina na babba sai na zubar da girmana na shiga wajenta ko?" Ya tuntsire da dariya ya ce, "Sa'adiya kenan uwar son girma, to wallahi ta girme ki, ko wannan kika duba kya ba ta girma." Fuskarta ta cika da walwala ta ce, "O tsohuwa ka kwaso mana kenan." Ya gyaɗa kai ya kuma girgiza ya ce, "Idan kin ganta idonki ya kwashe miki." Ya miƙa mata hannu alamar ta zo gare shi, yana cewa, "Wai ba za mu gaisa ba ne?" Ma'ana ya basar da wancan zancen. Ta kawar da kai ranta na ƙara haske, tana kaɗa idanuwa ta ce, "Ai na sallama wa amarya, idan kwana ukunta sun cika ka ƙara mata wata ɗaya a nawa." Ya iso gare ta yana girgiza kai, "Ba zan iya maraicin rashin ki ba." Ya jima suna faranta ran juna sannan ya yi mata sallama ya nufi ɗakin Hindatu. Yana shiga kicin ɗinta ya wuce ya bar ta a falo. Ya kinkimo filas da kofi ya zo ya zauna. Tana faman bin sa da kallo ya ce, "To tashi, da sauri mana ki kawo min mahaɗi, kina ganin zan makara." Murmushi kawai ta yi ta miƙe zuwa kicin ta zubo masa wainar shinkafar da ta yi da kyakkyawar miyar albasa, sannan ta kawo masa kayan shayi. Sai da ta haɗa masa komai sannan ta koma gefe tana cewa, "Abu Turab, ai ban yi tsammanin za ka fita aiki yau ba. Haba za ka rage wa amaryarka daraja, ka kawo ta jiya kuma yau ka bar ta ka fita aiki." Ya fara taimakon cikinsa yana cewa, "Aljihuna ne babu ko ƙarƙaf fa, dole sai na fita. Ko akwai 'yan kuɗi a wajenki ki san min aro?" Ta yi saurin girgiza kai ta ce, "Ba ka dai kyauta ba, ai ya kamata ka yi tanadi tun jiya." Bai dube ta ba, ya amsa, "Za a kori gaba." Ta kawar da kanta daga gare shi ta ce, "Meye sunanta?" Ya ɗan zuba mata ido sannan ya amsa, "Sunanta Fadimatu. Don Allah anjima ki yi ƙoƙarin leƙawa ɗakinta ku gaisa. Kar ki duba komai, ki duba ni da na dace ki je ɗin kin ji?" Ita ma ta ɗan kafa masa ido sannan ta kawar gami da ajiyar zuciya ta ce, "Ayya, anya ba ka ɗora min babban aiki ba kuwa, Turab, mai yasa ita ba ka yi mata izinin ta biyo mu ɗakunanmu mu gaisa ba?" Ya girgiza kai ya ce, "Na fa ce kar ki duba komai." Sai kawai ta tsaya tana kallonsa yana ta faman cin abincinsa. Dama shi mutum ne mara wasa da cikinsa. Can ta nisa ta ce masa, "Wai amaryar ba ta yi girki ba ne? To ita me za ta ci?" Ba tare da ya dube ta ba ya ce, "Yanzu zan fita na nemo mata." Sai ta ji maganar na yi mata yawo a rai. A gidan Abdullahi za a ƙi ɗora tukunya, kuma a fita waje a siyo, kuma wai shi ne ma da kansa anya? Ta dai share har ya gama ya yi mata sallama ya fice. Can ta ji tashin motarsa, bai fi mintuna 20 ba ya dawo. Da sauri suka hau leƙensa daga ita har Sa'adiya, wacce take son sanin abin da ya dawo da shi. Yayin da Hindatu ke ɗokinta ga kalar abincin da za a tarbi amarya da shi. Mai masa share-sharen harabar gida ya biyo shi, da manyan kwalaye sun fi a ƙirga, sun fi kala 10, dangin kayan sha, tsotse-tsotse da tanɗe-tanɗe. Shi kuma Abdullahi na riƙe da ledoji biyu na take-away mai tambarin wani shahararren rastoran. Sai da Ayuba ya gama shigowa da kayan ƙofar ɗakin amarya ya fita, sai nan Abdullahi ya fara ƙwanƙwasa mata ƙofa. Wani tokararren baƙin abu ya tokare wa Safiya a ƙahon zuci, kamar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Hindatu da sauri ta saki labule zuciyarta na wani irin bugawa. Tun da take, ba ta taɓa jin zafin kishin Abu Turab irin na ranar yau ba. Duk da kuwa Abu Turab tuni ya bayyanar mata Sa'adiya ce mai ƙyallin goshi. Cikin magagin bacci Fatima ta ji bugun ƙofarsa. Da sauri ta buɗe idonta ta dubi agogo, sai ta tarar 11 har ta gota. Nan take kalamansa suka faɗo mata. Da safe kuma ko ba ranar girkinki ba ne, zan dinga shigowa mu gaisa.
Ta tura bargo ta ɗau hijabinta ta zura.